Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda ni Maman Al'amin nake gabatar muku da shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun shigar shi ɗakin sai ya ji duk tausayin mahaifin nashi da ƙannen shi, har ma da ‘yan uwan shi da ke ta faman kuka cikin tashin hankali, amma sai dai ina, ya yi nisa ko a cikin Islama baya jin kira. Shi ma yana musu fatan Allah ya sa su gane gaskiya su dawo hanyar gaskiya. Sai cikin dare sosai barci ya ɗauke shi ko shi sama-sama. Don tabbatarwa cewa yana cikin musulunci da shi aka tafi sallar asuba. Wanda ya daidai da ya dawo daga masallaci suka yi kicibis da Mama Chioma, wacce ta fito cikin dare ta kasa barci, suna yin ido biyu da shi sai ta wani irin gumza da ihu cikin kuka. Tana magana kamar mara hankali, kai kawai ya kaɗa yana mai murmushi. Abin da ya ga tana yi wanda shi sam ta ma fara bashi dariya a lokacin. A cikin takun shi mai kama da ƙasaita ya fito, baka jin komai sai ƙarar takun takalmin shi da ya karaɗe falon. Zazzaune suke, kowannensu ya ƙura wa abincin da ke saman tebul ɗin ido. Wanda sam yau duk kyawun abincin bai ba su sha'awa. Fita ya niyyar yi a lokacin ba tare da ya ko kalli inda suke zaune ba. Mama ce ta yi ƙarfin halin yi masa magana da cewa, "Son, ka zo ka ci abinci kafin ka fita." Mahaifin shi wanda ya yi kicin-kicin da fuska ya zauna ya haɗe hannayen shi guri guda ya tokare haɓar shi da su. Yusuf wanda a lokacin ya fara ƙyamar abincinsu don ganin irin ɗan bujen da ke a jikinsu, ga wani gashin doki da suka jibga a kansu. Inda take da ya ɗan taka cikin taku irin nashi ya ɗan rungumo ta ta baya yana cewa yanzu zai dawo, ai ba zai daɗe ba. Cikin fushi Mr. Emma ya ce ya sake ta tunda bai damu da damuwarsu ba. Sai yanzu ya gane ko me yasa tun farko yake bin ɗiyan Hausawa da Musulmai. Mr. Emma cikin ɗaga murya yake faɗa da Yusuf yana cewa, tun da na ga mahaifiyarka ta haife ka lokacin watan da Musulmai suke azumi, har suna zo mana murna wai na haifi yaron lokaci mai kyau. Sai ya dukar da kai ƙasa cikin ɓacin rai ya kasa ci gaba da bayanin da yake yi. A wannan lokacin members na church ɗinsu sun kai su 10 suka shigo. Ɗaya bayan ɗaya Yusuf ya kalle su, ba sai an faɗa mai ba, ya san ko me ke tafe da su daga shi har mahaifin nashi. Kallo guda Yusuf ya musu ya kau da kai, dan dai kawai ba zai iya musu rashin kunya ba ne, ba halin shi ba ne, da yau ya yi musu. Wani ɗan tsamurarre daga cikinsu mai kamar shagaɗaɗɗe ya ce, "Yusuf, what going on, please?" A hankali ya ɗago kai da idon shi da ya yi jawur ya ce, "I'm now Yusuf, not Joseph." Mamaki ƙarara a fuskar su, wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Mama Chioma wacce sai hawaye take cikin tashin hankali tana ɗan kaɗa ƙafarta cikin fitina. Wani daga cikin mutanen wanda bai ƙarƙare kai sauran shekaru ba ya ce, ba. Look, Mister, let's have a serious talk, please." Ya fara magana a cikin yarensu kamar hakan. Ga Joseph, me yasa kai wannan clash ɗin, please? Mace, dukiya, ko suna, friendship? Ido Yusuf ya kura mai dan shi dai ma tausayi yake bashi shi mai maganar a lokacin. Da haka murmushin takaici ya mishi yana mai sauraron shi a natse. Mai maganar ya ci gaba da cewa, idan har saboda soyayya ka koma, ai mu ma muna da mata masu kyau daga cikinmu. Idan kuma dukiya kake buƙatar ƙari, ka faɗi daga miliyan zuwa sama za mu haɗa maka. Haka kuma idan suna kake so, da hannu Yusuf ya dakatar da shi alamar ya isa haka nan. Baya son ƙarasa sauran shirman don jin magana yake yi kamar mai tatsuniya. Sosai ya buɗe idon shi yau Grace ya fara da cewa, kuɗi, mace, suna, duk ni alhamdulillah. Yana mai pointing ɗin kanshi. Ra'ayi ne kawai, ba wai don wani abu ba na shiga. Na dai yi nazari na ga cewa ita ce hanya mafificiya da za ta fishe ni a rayuwata. Don haka ya miƙe yana mai haɗa hannayen shi guri ɗaya yana cewa daga haka, please kada wanda ya ƙara maganar. Daga haka ya sa kai fu ya fita. Ya bar gidan ba tare da ya yi ma kowa sallama ba. Bayan fitar shi daga falon Mr. Emma wanda ke zaune cikin tashin hankali tun farko, ya wani irin ɗan ihu sai ya fashe musu da wani irin kuka mai tsuma rayuwar duk wanda ya saurara. Cikin sauri waɗanda ke kusa da shi abokan shi suka ɗan riƙo shi cikin kulawa. Mama Chioma wacce sai cewa take, "Jesus, come help me."
Samuel da Surut sai wani irin ihu suke yi suna cewa, "Please brother, don't do that for us." Gida ya ruɗe da wani irin sabon kuwa kamar an musu mutuwa. Har masu zuwa tambayar wasunsu suka fara ihu da kuka na neman taimako daga Jesus. Shi ko Yusuf yana barin gidansu, gidan su Jibrin ya fara zuwa, inda ya samu mahaifin shi ya shaida mai da kanshi saboda girmamawa. Dan yanzu ya san cewa sun yi mishi halarci sosai, don ba su ƙyamashe shi ba a lokacin da yake abin ƙyama a gare su. Baba ya ji daɗi ƙwarai da wannan karamcin da Yusuf ya masa, don jin daɗi har da hawaye yayi, don farin ciki. Yana murnar addu'ar shi ta karɓi kenan, don a Saudiya ya yi ta mai addu'ar Allah ya nufe shi da komawa cikin Islama, saboda kyawawan halayen shi da yake yi tamkar ba ɗan ahalil kitabu ba. Nan Baba ya ƙara lura da shi kyawawan hanyoyi a cikin al'umma. Daga gidan mahaifin Jibrin bai tsaya ko ina ba sai gidan Anty Dije ba. Sai dai kafin ya isa can sai da ya tsaya ya musu tsaraba mai yawa tukun kamar yadda ya saba. Maryam duk kwanakin nan ba ta jin daɗin jikinta, tana fama da mura har ta kai ba ta je makaranta ba yau Alhamis. AA daga school ya zo ya duba lafiyarta don ya san cewa Maryam ba ta son magani ko allura. Shi ne ya sayo mata wasu maganin da ke maganin mura. Tsaye suke a ƙofar gidansu, AA yana riƙe da murfin ƙofar motar shi, ƙafar shi guda yana ta cikin motar. Maryam wacce ke sanye take tsaye sanye da farin hijabinta, idonta da suka ɗan yi ja saboda mura da take fama da shi, suna ɗan lumshewa. Suna facing ɗin juna ita da AA ɗin, sai dai da gani ita Maryam ɗin tana nuna ‘yar kunya take ji. Tun daga nesa ya hango su a tsaye ya kuma gane cewa ita ce a gurin tare da AA, saboda ya san cewa suna tare da shi da daɗewa, sai dai shi sam guy ɗin bai kwanta mishi ba a rai. Dan siffar wayewar shi ta yi yawa sosai, ya fi ƙarfin wayewar yarinyar a ganin shi. A lokacin da ya tsayar da motar shi ɗan nesa kaɗan daga inda suke tsaye, bai fito ba, amma dai ƙamshin turaren shi shi ya isar da saƙon cewa shi ne a gurin. Ya ɗan jima zaune a cikin motar shi yana wani Ya ɗan daɗe a cikin motar shi yana wani abin da su da suke waje ba su sani ba, sai dai rabin hankalin shi AA ɗin yana gurin Yusuf ɗin. AA a zuciyar shi mamakin irin yadda Joseph ƙaramin matashi da shi yake shiga irin waɗannan motocin haka masu mugun tsada. Maryam ce ta katse mai tunanin shi da cewa, ka ji wannan ya zo kenan. Ka ji ku ji ai kun ji ai wannan ya zo kenan zai damu mutane kwana 2 ya hana mu hutawa. Haba dai, ai yanzu ku da shi kun zama ɗaya. Don irin shaƙuwar shi da gidan nan ya yi nisa. Wallahi kam ba mu zama ɗaya ba. Ta yaya za ka haɗa mu da arne wanda bai sallah? Kawai dai yana zuwa ne don yaran nan su ne abokan hirar shi. Kina da sauran fahimta. Kina da sauran fahimta Maryam, ai zuwa yake yi kawai don gari su ɗauka cewa yana hulɗa da musulmai, ba wai yana ƙin su ba. Amma wannan ai irin mission ɗin nan ne ɓadda musulmi. Ka gan shi kamar na Allah amma a cikin zuciyar shi baya ƙaunar musulmi ko kaɗan. A daidai wannan lokacin Yusuf ya fito daga cikin motar shi direct inda AA yake tsaye ya nufa. Yana mai miƙa mai hannu yana cewa, "Assalamu alaikum." Gaba ɗayansu sai da suka ji wani iri don jin furucin shi na yau, saboda sam ba su san cewa Kiristan suna sallama irin ta musulmai ba. Sai da Maryam ɗin ta ɗan nisa tukun tare da jan dogon numfashi. Cikin mutunci Yusuf ya gaida AA wanda ke da sauran mamaki maƙale a fuskar shi. Sannan Yusuf ya ɗan waigo inda Maryam take tsaye rakuɓe a jikin bango. A hankali ta furta sannu da zuwa saboda wani kwarjini da ta ga mata a ido. Yusuf ɗin ya kalle ta suka haɗa ido, sai dai saurin sunkuyar da kai ƙasa. Wani irin juyowa AA ya yi wanda bai ma san lokacin da ya hakan ba, da wani irin mamaki ya ƙara bayyana a fuskar shi. Daga Yusuf har Maryam wacce kanta na a duƙe lokacin ba wanda ya san yana yi. Ciki ya shiga direct, sai dai ya ɗan tsaya ta ƙofa kaɗan ya kwaɗa sallama. Saɓanin da da yake shiga sai ya kai ciki ya sallama. Aslam wanda sun dawo daga school kenan yana kwance a falo yana homework. Zumbur ya miƙe saboda fahimtar muryar Yusuf da yi. Ba yau ba duk inda ya ji muryar shi zai shaida shi. Da gudu ya sheƙo ya rungume shi dan farin ciki, shi ma ɗin rungume yaron ya yi. Yana mai jin daɗin ganin shi. Anti ta fito da fara'arta cikinta da fara'arta wanda har ya fito. Anti Dije ta ce, mun yi fushi da mutanen Abuja ne ko Lagos? Ya ɗan murmushi ya shafa fuskar shi sai kuma ya kama kan Aslam zuwa ƙofar falo inda Anti Dije ta buɗe mai don ya shigo. Gaskiya ba laifi, hakan yasa yake ƙara son gidan Anti Dije. Dan tsaftarta, komai na gidanta tsaf za ka gan shi ba kamar na sauran gidaje ba.
Yusuf da murmushi a fuskar shi ya zauna yana mai cewa, "Anti Dije, mun same ku lafiya?" Nan suka fara hira zancen macijin da ya sa su a gaba a ma'aikatar da suke yi. Nan dai ya fara bata labarin yadda abin ya faru a taƙaice, inda Joseph ɗin ya ce gaskiya sun ba shi tausayi. Da ya san suna gurin zai iya sayan gurin ya bar shi don su kawai. Amma sai da aka kore su ne ya ga yadda suke da yawa kamar tashin hankali. Maryam wacce tunda ta tunkaro shiga gidan take jin muryar Yusuf cike da jin haushin yadda anti ke wani nan nan da shi da take wani nan nan da shi. Da sallama ta shigo, amma kanta yana gefe cike da jin haushi a lokacin. Kamar mai raɗa ya ce, "Don Allah in ban takura ki ba, karɓi wannan key ɗin ki sa a kwaso wa yara tsarabarsu a bayan mota." Ganin yadda ta tsaya sanin ba ta jin daɗin jikinta, ta ce wa ‘yar uwar tata, "Za ki iya ko Maryam, ko kuma ki sa wasu yaran su kwaso sai a sallame su?" Sautin murmushin shi ta je yana cewa, "Anti, ai ba wani abu mai yawa ba ne, bari kawai in fita in kwaso. Dama dan na ga wannan guy ɗin a ƙofa ne shi yasa ban shigo da su ba." Key ɗin da ya miƙa mata ta duƙa da niyyar karɓa ba tare da ta yi wani magana ba. Cikin rashin sani shi kuwa ya yunƙura ya tashi don ya tafi ya kwaso kayan don ganin ledar magani da ya yi a hannunta. Fuskarta da goshinshi suka ɗan gwari juna har sai da ta sa ‘yar ƙara ta ɗago ta dube shi, amma sai ta ga idon shi kamar na mai jin barci. Da sauri ta kawar da kanta daga kallon shi tana mai ɗagawa. Muryarta na rawa ta ce mai, "Sorry, please." Key ɗin da bata ɗauka ba kenan ta nufi hanyar ɗakinta. Shi ko Yusuf kamar ba shi ba ya miƙe a hankali riƙe da hannun Aslam suka fita daga falon. Kayan da ya ce ba yawa su Maryam ke jin ana ta jibgewa a falo. A ran da ta ce shi ne wai ba yawa. Ta kuma ƙara cewa wai shi wane irin mutum ne wanda baya jin zafin kashe kuɗi ne haka? Da ma a ce shi musulmi ne da ya more rayuwar shi wallahi. Muryar shi ta ji na cewa, "Anti Dije, ki yi haƙuri anti." Kafin ya ƙarasa faɗar abin da zai ce sai sallamar wani ƙanin mijin Anti Dije ya katse mai maganar. Nan ya fara mai hira irin ta maula, suna ta zance irin yanayin da ƙasa ke ciki a lokacin. Har wani ladani mai zaƙin murya a wani masallacin da ke maƙwabtaka da unguwarsu yana kiran sallar azahar. Agogon da ke ɗaure a hannun shi ya duba sai ya miƙe zumbur yana mai ƙoƙarin sunce agogon da ke a hannun nashi. Inda Aslam yake ɗan kalla ya ce mai, "Ɗauko mana buta, friend." Da gudu yaron ya tafi ba tare da wani mamaki ba. Anti Dije wacce a lokacin take duke tana kau da kayan da yara suka zube mata a ƙofar falo. Ta yi saurin ɗagowa daga duken da take ta ɗan kalli Joseph wanda yake ƙoƙarin janye hannun rigar shi da kyau. Ba shiri ya fara gaggauta alwalar shi ba tare da yi wa kowa magana ba har ya ƙare. Dukkaninsu suna tsaye sororo suna ganin ikon Allah. Anti Dije wacce cikin mamaki take kallon shi har zuwa yanzu da yake ƙoƙarin miƙewa ya riƙo wa Aslam hannu. Yana ɗan murmushi ya ce, "Bari in dawo anti kawai sai ki ji ƙarin bayani." Tun zamanta da Yusuf sai yau za ta ce ta ga fararen haƙoran shi a waje. Nan ya bar ta cikin mamaki ya saurin wucewa masallaci abin shi. Wani irin dariya da ihun jin daɗi Anti Dije ta sa a lokaci guda wanda ya hakan ya sa Maryam da ke kwance ɗaki tana shirin barci durowa daga saman gado. Ta yi waje don ganin ko me ke faruwa da ‘yar uwar nata. "Lafiya anti?" Maryam ke tambayar ta cikin nuna zaƙuwarta don son jin ko me ya samu haka na farin ciki. "Maryam, Joseph ya musulunta fa da gaske." Maryam wacce ke tsaye daga nesa kaɗan da ‘yar nata. A yi tsalle guda ta sai ga ta a gaban Anti Dijan ta ce, "Kai fa anti, ke da kike ɗaki da ni da Jamil muka ga mamaki yanzu ai, dan kin ga inda ya yi alwala yanzu ya fita zuwa sallah." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maryam ta iya furtawa kai don komai ma ya ɓace mata a lokacin. Nan suka shiga murna tamkar wani ɗan uwansu ne na jini ya samu wani alheri. Ya kai wani lokaci kafin ya dawo daga masallaci inda ya samu har anti ta idar da sallah tana zaune tana addu'a. Sai da ta shafa ta waigo inda yake ta yi mai murmushi ta ce, "Ashe labarin da muka ji da gaske ne?" Ya ce, "Anti, Allah ya nufa kuma lokaci ya yi." Nan ya fara ba anti labari tun yadda ya kai kanshi masallaci gurin liman har zuwa yadda suka yi da mahaifin shi. Ya faɗa mata cewa shi musuluntar shi ba gudu ba ja da baya. Don Allah ya yi abin shi. Sun ɗauki lokaci tare da anti yana ba ta labarai masu ban tausayi game da irin halin rayuwar da ya shiga da kuma wasu ire-iren 'yan yarensu da inda suka musulunta da in dai suka musulunta irin wahalar da suke sha.
Don rashin kula daga 'yan uwa da 'yan uwansu jinsin Islama. Cikin canza fuska wacce ta sauya zuwa ta ban tausayi ya ce ma Anty DJ, matsala ta guda yanzu yadda mahaifina zai shiga wani hali, don na san zai sha wuya gurin 'yan uwan shi tare da members nasu. Amma idan na daure, na san cewa komai zai wuce insha Allahu. Amma idan na daure, na san cewa komai zai wuce insha Allahu. Tare da Aslam suka fita zuwa gidan Abdulsamad, nan ya kwashe duk yadda suka yi da mahaifin shi ya faɗa mai. Ɗan dattijon yana mai girgiza kai ya ce sai ka yi a hankali yanzu, don duk wani hanya na samun ka za su yi ƙoƙari su ga cewa sun kawo ma farmaki. Za su iya bin duk wani hanya don su ga cewa sun sa ka a cikin wani hali. Yusuf wanda ke zaune yana sauraron dattijon ya ɗan murmushi mai nuna takaici a ciki. Dattijon ya ce, "Yes, mahaifinka na san halin shi sosai Yusuf, zai kawo ma attack sosai. Dan ban manta irin abin da ya min ba a lokacin da na shahada kamar ka." Nan ya ba wa Yusuf labarin duk yadda Mr. Emma ya ta sa ana kai mai attack. Sam Yusuf bai ji daɗin wannan labarin ba, don a yadda ya san mahaifin nashi a tare, bai zata zai iya yi mishi haka ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.